Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi 22 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Yau dai an wayi gari da wasu hotunan bidiyo masu ɗauke da wasu maganganu masu cike da tumƙa da walwalewa da kuma ruɗani a cikinsu, wanda shi wannan janarkin soji ya yi a wajen wannan taro. Yanzu dai abin har ya koma sun fara faɗin sabbatu. Menene sabbatu? Tunda shekaran jiya kusa an ga General Tumba inda ya yi wani taron manema labarai a babban birnin Yamai, ya nuna irin ƙarfin da su ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke da su da kuma irin makamai na zamani da suke da su. Ya nuna mutane ne waɗanda yake sun mahi jami'an tsaronmu makamai irin na zamani. To kuma yau abin mamaki sai aka ji General Tumba kamar yana jefa ma ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ƙalubale na cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun mahi ƙarfin CEDEAO, kuma in CEDEAO ta kuskura ta ce za ta amfani da ƙarfin soja domin ta kuɓutar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum daga cikin hannunsu. A sha sai aka ji General Tumba ya faɗi wata magana wadda yake bai kamata a ce an ji ta daga bakin mutumin da yake ɗa ne ga jamhuriyar Nijar, ƙasar da ake mata ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 musulmi ne, inda yake kwatanta cewa sai dai in zauwa za su ɗauki gawar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. A sha Janar Tumba, idan baka sani ba sai a tuna maka tarihin irin abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙasa. Wannan anniya taku Allah ya kiyashe mu da ita, kuma Ubangiji Allah ya kiyashe da jamhuriyar Nijar daga faɗawa cikin rudani kamar yadda kuke fatan shi. Suna nan suna ta jefa wannan ƙasa tamu cikin mawuyacin halin da shi da kanshi a cikin jawabin shi ya kwatanta ba su iya hiddo ta, tunda ya kwatanta cewa mutane suna mutuwa asibiti sakamakon rashin isassan wutar lantarki. Ya nuna cewa babu abinci, harkoki duk sun shagule. To menene dalilin da zai hana ku yo tariyar baya inda gaske ne kuna son wannan ƙasa? Janar Tumba, akwai tarihi fa, gar amince cewa tarihi yana nan, kuma magana zarar bunu ce. In baka san wane ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, to sai ka tambaya a baka tarihin menene ya faru shekara 33 da suka gabata, wace irin gwagwarmaya ya yi. Sha'a iya cewa mutum ne wanda yake yana son jamhuriyar Nijar ko kuma baya son ta? To da ku da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wane ne ya jefa Nijar cikin halin da take ciki? Kun ji irin kalaman da suke fitowa cikin bakunan waɗannan sojoji waɗanda yake ba su da anniya ta ƙwarai. Don haka kenan Janar Tumba, muna faɗi da babban murya, ko yanzu ba a makara ba, a hito a nemi gafara ga al'ummar ƙasa da kuma al'ummar duniya baki ɗaya waɗanda suke nan suna yin tur da Allah da waɗannan miyagun kalamai naka, waɗanda bai kamata a ce mutum wanda yake ɗa ne ga jamhuriyar Nijar ana jin su suna hitawa cikin bakin shi. Ranar 19 ga watan Oktoban da ta gabata mun gani irin abin da ya faru a anguwar Cangarai, inda aka hito da mayya-mayyan makamai da motoci bulande aka yi halbe-halbe. Menene ya faru? Mutane sun ɗauki hotunan bidiyo da yawa suka watsa. Kuma sa'annan halbe-halben da kuka yi cikin gidan da kuke cewa kun zo ku kama mutanen da kuna zargin su da gama kai da su domin a fitar da shugaban ƙasa daga cikin fadar shugaban ƙasa. Ko da yake cikin wannan jawabi da General Tumba ya yi a birnin Lome ya ƙaryata kansu, ya nuna cewa abu ne wanda ba yiwuwa ga irin yadda adda kai matakan tsaro, yana cewa babu wata kimiyya da fasahar da za a amfani da ita a fitar da shugaban ƙasa ba tare da saninsu ba. Kenan alhamdulillahi, tunda su da kansu sun ƙaryata kansu, sun nuna ma duniya cewa su maƙaryata ne yau kuma maƙaryata ne gobe. A sakamakon hitawar da suka yi anguwar Cangarai, wani hoto marasa daɗin gani da ya yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ba kowa ba ne ya ɗauke shi sai waɗannan GP waɗanda suka je suka yi halbe-halbe suka kamo ɗan uwanmu abokinmu Abdurrahman Ben Hamai, wanda kusan da suna Ben, wanda kowa ya san jami'i ne a fadar shugaban ƙasa saboda ya yi aiki cikin hukumar nan da ke samar da bayanan sirri na ƙasa. Shi Abdurrahman Ben sananne ne, ba ɓoyayye ba ne, kowa ya san irin gudunmawa da rawar da ya taka a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Mutum ne wanda yake yana da matsayi a cikin sarautar garinsu Tasara. Mun ga Abdurrahman Ben an mai da hannun shi baya, an ɗame shi, jini yana zuba a jikin shi. Sakamakon binciken da muka yi, Muka gano cewa an harbe shi da harsassai a ɓangaren ƙafar shi ta dama, wanda hakan ya tabbatar da ya zub da jini sosai, kamar yadda kowa duk duniya ya gani a cikin hoton da su da kansu suka ɗauke shi kuma suka wallafa shi. Tun daga shekaran jiya har kawo zancen nan da ake, ba batu ba labari, ba a samu ɗuriyar inda Abdurrahman Ben yake ba. Da rai ba rai, da lahiya ba lahiya, ko da yake zancen lahiya ga Abdurrahman ba a ma zancen shi, saboda ko lokacin da wannan abu bai faru ba, an san bawan Allah ne wanda yake yana fama da cutar siga, yana fama da cutar asim, yana fama da tension a jikin shi. Shin me dalilin har yanzu ba mu samu labarin ga wani likita da ya ga Abdurrahman Ben ya hito ya nuna ma duniya irin halin da yake ciki? Shin menene dalilin da aka yi mursisi, aka yi ƙememe, ba batu ba labari, shikenan babu zancen Abdurrahman ko kuma ga wurin da yake? Kasancewar waɗannan sojoji sun ce za su kiyaye darajar ɗan adam da kuma darajar ta doka da oda, abin da shi ma ba haka nan ba yake. Lauyan Abdurrahman Ben ya yayi a gwada mai inda Abdurrahman Ben yake, har yanzu dai abin ya cutara. 'Yan uwan Abdurrahman Ben, uwaye da ƙannai da dangi, sun yi sun yi a gwada musu inda Abdurrahman Ben yake, har yanzu ba batu ba labari. Shin menene waɗannan sojoji suke nufi? Shin abubuwan da suka yi ikirarin cewa duk wanda ya yi musu gardama za su kashe wani kowa ne, shin shine suka fara aikata cikin ƙasar mu ta Nijar ko kuma kaka abin yake? Shin me dalili, me ake zargin mata Abdurrahman Ben wadda aka ɗauke ta ita ma ta yi batan dabo tsawon kwana 2, sai daga baya kuma sa'an nan aka samu labarin ta? Me ake tuhumar ta da shi? Me ake zargin ta? Tarihi shi za ya ba mu labari. Kenan wannan alama ce wadda take nuna cewa jama'a, lokaci yayi na mu tashi tsaye tsayin daka, mu ci gaba da gwagwarmaya, gwagwarmaya domin ceto ƙasarmu, domin ceto demokuraɗiyya, domin ceto tsarin zaman doka da oda da kuma daidaita tsarin zamantakewar jama'a. Kowa ya gani a shekaran jiya abin ashar da ya kwaru a cikin wannan ƙasa tamu da ake yi mataken cewa kashi 99 cikinta musulmi ne, inda aka hiddo yara ƙanana 'yan makaranta ana ba su kashi, ana ɗauka hotunansu ana wallafawa saman shafukan sada zumunta na zamani rezo soso. Menene allahinsu? Shi ma har yanzu babu wanda hito ya yi bayani ina waɗannan yara suke, cikin wani hali suke. Nan ma tarihi shi zai ba mu labari. Dukkan mu azama kan ayar tambaya, menene za ya faruwa idan aka ce kawai sai a wayi gari wane ko wance, wannan ko waccan ma'aikata ko kuma wannan rukuni na ma'aikata ya tashi ya ce a'a, shi kenan shi ya amsha iko dan yana wane ko dan yana wanci? Yanzu a ɗauki misali inda majalisar dokoki ta ƙasa ce ta hito ta yi sanarwa ta ce a'a, shi kenan ta amsha iko daga hannun shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shin me 'yan siyasa da sauran 'yan majalisar dokoki da sauran al'ummar ƙasa za su faɗi? Hitawa za su yi zanga-zanga? Me a dalilin su na su hito su yi zanga-zanga? Za su hito su yi zanga-zanga saboda shugaban majalisar dokoki babu bindiga cikin hannun shi, ko kuma kaka abin yake? A ɗauki misali wasu likitoci waɗanda yake ko kai wane ne sai ka biyo cikin hannunsu, sai su shirya wata manaƙisa ko wani tuggu su ce a'a, za su karewa da kowa da zummar cewa suna son iko komo cikin hannunsu. Shin hitawa mutane za su yi zanga-zanga su ce ba su yarda ba, ko kuma a'a, ƙyale su za a yi ana kallon su? Shin wannan al'amari da sojoji suka yi aka sa musu ido ana kallon su dan akwai bindiga cikin hannunsu ne, ko kuma kaka abin yake? Shin shi kenan kawai haka jamhuriyar Nijar za ta tayiya sai da an yi shekara 1, 2, 3 sai shi kenan wani soji shi hito shi ce ga tele shi kenan a sa mai kalalo a ce ya amsha iko, yanzu shi ne shugaban ƙasar mu ta Nijar, ko muna so ko ba ma so? To wannan gwagwarmaya ma'anarta gar mu bar mu ɗiyanmu da jikokinmu mugun tarihi, mu yi ta ne domin kare muradun demokaradiyya, domin kare mutuncin ƙasarmu, ya zama na irin wannan al'amari ba za ya sake faruwa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ba, wadda yake kuna gani cikin watanni 3 kacal an ruguza ta, an turmushe ta, ta gurkwane, komi ya tsaya cik. Don haka kenan jama'a, in kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.